Khadijatu Kubra Mazluma bintu Kuwailid Ta yi shahada Ramadana a yau mulajin yau mamma.
Wa umma. Khadijatu Kubra Mazluma bintu Kuwailid Ta yi shahada Ramadana a yau ashir yau mamma.
Wa umma. Ya Allah da tsira kun mazluma.
Wa umma.
Wa salli alaiha wa ala zawjil makruh.
Kai kanka masa komai ba komai, saboda babbar tashe ne za a yi wanda an sa mata buri sosai.
Ni fa ka gane ba?
Doke shi mai ba damu.
Ni fa sallar banan nan fa.
Kun gane?
To yau ni fa yau da Allah.
Ai
Innal oh. To imin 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 imin.
Yara. Masa. Manyan kuɗaɗe za a samu, ba damuwa.
Ka zo ka tsere mutu, faɗa mana me yake.
To yanzu dai tashe kake nufi za ku je ku?
Ka ce za mu je mana, ko kuma akwai aibun haka ne?
Subhanallah, tashe kuma?
Malam, tashe muke so mu zara wani abu ne.
Tashe saboda me yasa? Ai tashe an kirkire shi ne saboda ayi wa manzon Allah izgiri. Ranar ne ranar 10 ga watan Ramadan da
Dakata malam, dakata malam. Yara fa kai tun ka iyaye da kakanni ake tashe. Har za ka zo ka same mu ka tsaida mana wannan abin da muke yi, malam.
Subhanallah. Ai muna nan muna faɗakarwa akan cewa tashen nan haramun ne. Kuma dama shi ne saboda ayi wa manzon Allah izgiri, saboda a ranar 10 ga watan Ramadana ne matarsa uwar gida sai da Khadija salamullahi alaiha ta
Ni fa ka gani? Ka gani? Ko me za ka ga ya ni?
Da kuke yin ba abu ne mai kyau ba. Muna so mu nusar da ku cewa wannan abu haramun ne.
Gida. Wai me suke faɗa ne kamar?
To ni nake yi. Abun da mun Abun da mun tashi mun yan mu suna yi.
Babu fa wani abun da za fa mana. Ni fa zuciyar ta wannan babu ba ne zai.
Muna so mu ma in mu yara ƙanana su
A'udhu billahi billah subhanallah.
In yara ƙanana sun kai san suna abu ko ba kan nan ba.
Ba wani Fa yan adawa ne.
A'udhu billahi bi kalimati.
Alhamdulillah.
Amma duka kaga wayannan, kaga mutanen kirki.
Alhamdulillah. Fahimce mu.
Kai ka
Kai ka fahimce mu.
Haka wani, amma dai a duba da lamarin, a duba da magana.
Na san mene matsalar su. Sun rasa na Malam Birila, akwai wani abu ne wajen ka a basu.
Haka ba ne, ai daga ganin yana mutane mutum.
Subhanallah.
Ka gane? Jiya ma da aka tsara wani tashe ka bata mana. Ta ya za a yi wa'annan sun zo suna za ka
Kana ji ni fa ka kalle kana ya kira ni fa ya ce yau ba zai je ba. Sai da ya ji fa za mu samu kuɗi ma kudan kuɗi ne.
Ga kaga Ya kamata ji uzuri na.
In ba za ka iya ka bar ni da Allah, in ba za ka iya
Ni ko ni zan yi wannan.
Ya kamata ku ji uzuri na.
To menene uzurin naka?
Buga ni fa wani abun dama a gida ma an hana ni. Zuwan da kaga nake yi sai na rasa yan kwabbai ne dai.
Wannan ai shi
Subhanallah, subhanallah.
Ga kamata ka gane ni fa.
Subhanallah.
Allah kara.
Subhanallah.
Eh. Dakata mai gida, mai gida tsaya.
Me haka?
Mai gida tsaya.
Wallahi maganar da suke gaya ma ni gaskiya ne ma.
Ku dakata.
Ba maganar da suke gaya ni na fahimci kawai.
Malam Babare, yanzu kai wannan
Muna jin muna jin muna jin
kake riƙe kanka har ma wani yana ci arziki tsakanin
Duk fa abun da zaka zo kana yin sabo ba ka so to kai kanka ka san abun nan ba mai kyau ba ne.
Ka dakata fa. Wa'annan fa kar ka biye su fa ƴan kar ka
Wallan ga kayan Daga yau na bar wannan.
Ka gane?
To dama
Ka gane wannan yaran?
A ka rabu da shi.
Kun ga kun zo kun sa ɗaya ya bar gurina ko?
Ni fa ka
Wai hakan ne gaskiya. Kun gane? Za mu samu matsala wallahi, za mu samu matsala da
Dama haka muke so kuma insha Allah muna roƙon Allah muna sa ku a
Ka bar su mu ji me za su ga. Ka gane? Ka gane sun ɗaya ya bar nan gurin ko?
A ni fa babu wani abu da za su faɗa. Sana'a ce da ita nake ci nake sha.
To masha to masha Allah, alhamdulillah, dama haka mu dama insha Allah ma
Babu wani kuma kada ku ci galba akan wancan. Wallahi kashe shi zai. Ba zan bar shi, ba zan bar shi ba.
Kuɗin ma insha Allah a hankali za ku dawo kan madaidaiciya. Muna muku addu'a ko da
Kar ka mu addu'a, kar ka mu addu'a, ba na so.
Insha Allah.
Ba na so, kar ka mu, ba na so.
Eh, alama cikin hakan ina yi. An fara ba? Ka san wannan yaron ni ya bin mamaki.
Mai gida. Kana ji ba?
Wai wasu su zo su
Dakata mana ka ji, kana ji ba? Wallahi gaskiya ce ba masu. Ni na fahimci wannan abun da muke aikatawa fa zunubi ne fa. Amma ni ka san me yasa ban bi su ba? Saboda ɗan kuɗin da nake samu fa kai na asiri.
Yawa.
Ni fa aje aje fa, ni din ma fa zan fita daga wannan harkar fa. Saboda wannan aiki ne na sabo na Ubangiji.
Zan shauɗe ka wallahi. Ka san Allah?
A'a, maganan mai gida a yi duba da wannan magana.
Ina jin ka.
A yi duba. Na farko ka kalla dai wannan aiki da muke fita, an ce ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi fati ta bar duniya, an yi azumi 10 a wannan rana ta bar duniya. Kafirai to suna cewa suna murna gida gida suna wannan abun. To mu kafirai ne? Ni ba kafiri ba ne ba. Ni kawai zan barka a cikin wannan harkar. Kai ma har zuwa lokacin da Allah zai Suna goro goro, suna cewa wai kaza kaza, kamar yadda muke yi ɗin nan.
Goro goro.
Ka kalla wannan ba harka ba ne ta ni.
Jimana. Ina kai za ka lena ina.
Eh, ni zan daina, amma yanzu zan daina, yanzu zan daina. Kuɗi kuma in Allah ya sa zan samu.
Haka gabar nan guda gurin.
Ha, haba mai gida, to batun kuɗi na na jiya fa, jiya mun fita yi.
Ka san Allah?
To yanzu mai gida, ayi duba daga wannan harkar gaba.
Aje min tufafi na gari tashi, ka gane wannan gashin fidda shi.
A a wai ba zan barka da gashin nan ka ci gaba da kafurtar da ba. Ni zan tafi da gashin nan in je in kona shi ne. Kuma kai ma ba za mu barka ba, gwamnati sai ta ɗau mata.
Ka san Allah? Ka san Allah?
Kai ne kake iskanta yaran mutumin wofi, baka da wani aiki sai wani wannan, sai lalatar da 'ya'yan mutane, aikin banza, aikin wofi. Ba zan barka da kayan mama.
An fara ɗauka. Eh, a akar makalla lafiya lau wallahi.
Khadijatu
Ya dai daga nisa na hango kana ta gurnani haka, lafiya ne?
Wai yara ana neman kuɗi da su. Ana tashe.
Mm.
Ni za su bari da wannan abun su tafi, wasu sun bar tashe saboda waɗansu sun zo musu wani irin faɗakarwa.
To ai wannan dama tashe ai har kai ne dai baka sani ba. Dama kullum ana kira ana faɗa ana tashe ne. Tashe ina ya samo asali? Faran da aka haifi ran da matar mace wafati ne.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kafuran Makka suka haɗa kaya suke shige mabambanta gani suke goro goro suke zagin manzon Allah da shi, wai su akan tashe suke.
Sallallahu
Wannan kuma daidai ne. Dan sun watsa muku daidai ne. Yanzu duba nan ka gani. Mutane ne suka taru suke yin zikira fatin Sayyida Khadija, wanda duk shekara tarwa yanzu nan garin mu ma za mu yi shi ranar Laraba ne in Allah ya kai mu da lafiya.
Tabbas
Ana yin sa a sassan garuruwa.
a waya.
Saboda haka ina mai kiran ku da ku zo mu haɗu mu je mu taya manzon Allah Fati, mu taya Ahlul Baiti. Mu koka mu tuna da abin da ya faru a gidan manzon Allah.
Gaskiya. Gaskiya ni ma daga yau daga yau na daga yau daga yau na bari in tashe.
Gaskiya wannan abun ba daidai ba ne. Ina mai ƙara baka shawari. Ba cikin lamari. To in
Da ka zo da shi gaskiya abu ne mai kyau.
Mm.
Wannan faɗakarwa ne mai kyau insha Allah rabbi, kuma wasu maƙwabtanmu ma da suke yi za su bari, ba za su ƙara ba, saboda haka ne ni ne mai tangun gaba ɗaya insha Allah rabbi komai.
Khadijatu Kubra Mazluma bintu Khuwailid
Insha Allah komai ya
Wa umma.
Ta yi jada Ramadana a